To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato muku masana ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka haɗa da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, har masu jami'an tsaron kansu, sarakuna, manoma, makiyaya, mata da maza, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da zimmar ilmantarwa, faɗakarwa, har ma da ilmantar da har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranta. To a yau kamar kullum a cikin shirin za mu yi duba ne da abin da ya shafi wato shugabanci da kuma siyasar ɓangaranci a arewacin Najeriya, musamman a wannan jamhuriya ta biyar wanda muke cikinta daga 1999 zuwa yanzu, wanda akan kalli wannan jamhuriya a matsayin jamhuriya ta biyar idan aka fara lissafi daga jamhuriya ta farko daga 1960 a Najeriya. To za mu yi duba akan wannan maudu'i daki-daki, watakila idan ba mu kammala a wannan zama ba za mu ɗora a zamanmu na gaba. Domin duba akan wannan maudu'i mun gayyaci ƙwararre kuma masani akan harkokin siyasa har ma da tsaro, wato Dr. Suleiman Abdullahi, domin a baiwa shi wannan maudu'i haƙƙinsa yadda ya kamata. To Dakta, barka da shigowa cikin wannan shiri. To masha Allah.
Ya bayan saduwa.
To lafiya kalau, ya sabuwar shekara?
To alhamdulillah, gashi mun shiga ga abubuwa da yawa suna tasowa, to sai mu ce dai alhamdulillah.
To alhamdulillah, Allah ya sada mu da dukkanin alkhairai.
Amin, amin.
To a dakta, mu fara kallon arewacin Najeriya, me ya canza daga yadda aka san arewa a da da kuma yanzu? Za a iya cewa a da arewa tana ɗauke da firimiya ne kamar yadda dukkanin sassa na kudu da gabashin Najeriya suke da su. Yau kuma an samu abin da ake cewa shiyoyi guda uku, idan kuma muka hada a gamayyar Najeriya muna da shiyoyi guda shida. Me za a iya cewa takamaime ya sauya ne daga farkon tafiya zuwa yanzu?
Alhaji Umar, mu da muka zo wannan zamani za mu ce mun gode ma Allah, mun samu wanda suka yi zamani da shugabanninmu wanda su suka ƙirƙiro Najeriya, suka zauna aka yi dumu-dumu da su, suka nuna mana alƙibla cewa mu ne arewa. Da arewan nan suka yi suna, suka nuna cewa arewa fa ita ce Najeriya. Saboda haka suka yi rayuwa da shugabancinsu da batun siyasa a arewa. A lokacin nan fa ita arewa aka santa ita ce arewa ta take da alƙibla. Akwai shugabanni aka cewa waɗannan shugabanni ne ba na siyasa kawai ba, a shugabanni ne na arewa, in sun ce yayi yayi, in sun ce bai yi ba bai yi ba. To a lokacin nan ne ake da arewa, a lokacin nan ne aka san arewa, a lokacin nan ne arewa ke da take da mutuncinsa, ta riƙe mutuncinta, ake ganin arewa cewa ita ce Najeriya, ita ce madubin Najeriya, ita ce komai a Najeriya. To a lokacin nan ne aka san ɗan arewa fa shi in yayi magana ya in ya ce ya isa ya isa, in ce bai yi ba bai yi ba. Ba ma a siyasance ba, har a cikin mulkin soja. To yanzu in ka duba wannan maudu'in da muke magana yau, yaya arewan take? To na ɗaya, kafin mu shiga zancen siyasa, akwai tambayoyin da ya kamata mu yi ga duk jama'a al'umman arewa ga baki ɗaya. Kai Kirista ne, kai Musulmi ne, Kai ba baguje ne, kai ba kai da ko dan wasan abin nan gargajiya ne kake. Duk abin da ake ciki yau, Alhaji Umar, mu tambaye duk 'yan siyasan arewa ga baki ɗaya har sarakunanmu, waye shugaban arewa yau cewa in ya ce yayi yayi, in ya ce bai yi ba bai yi ba?
Cap, a lalle zai yi wahala.
Ka duba duk jihohin arewa ga baki ɗaya yanzu nan 21.
21 ko 19?
A har da FCT.
Eh, 20 kenan.
20 kenan.
Eh, har da FCT.
To In ka duba duk ga baki ɗaya, za ka iya miƙa hannu ka ce a arewa nan ga baki ɗaya ga shugabanninmu arewa shine ya isa ya magana a bakin cewa wannan in ya faɗa cewa arewa gashi gashi shikenan. Yau babu, wallahi babu.
Babu, a babu.
To a sarakunan gabaki ɗaya, waye a cikinsu ya isa ya ce shi ne yanzu nan in wani abu ta taɓa arewa yana da ƙarfin da zai tashi ya je ya yi ma shugaban ƙasa magana cewa ga mu mun zauna mu sarakunan arewa gargajiya ga baki ɗaya cewa ga abin da ake ciki, abin da muke so kuma dole a yi mana? Babu.
To sai dai watakila mu ce sarkin musulmi yana kokartawa.
To shi sarkin musulmi in aka duba yana kurkotawa kurkotawa. To me yanzu me yasa in dai da akwai wannan, to gaskiya ba haka arewa take da ba. To in dai ka kira ka ce shi ne yanzu a wannan bakin wurin yan su sarakuna, to zan gaya maka, to ba haka muka same ta ba, haka muka ganta aka yi ba. Yanzu duk kashe-kashen da ake yi a arewa ya kai shekara fiye da 10 yana kan wannan kujeran. To me yayi akai? Zancen siyasa na Najeriya yau, me aka yi ma arewa akan kason budget na wannan da ya fito? Mun ga analysis din. Waye magana kai? Babu. Duk gwamnonin arewa ga
Sun yi magana amma dai ba.
Bari shi rage maka, waye shugabanninmu da zai iya faɗa ya ce ya faɗa an ji? Waye ya isa ya kai kukan arewa ga faɗan shugaban kasa ce in yayi ya ce an yi, in ya ce bai yi ba bai yi ba?
A babu.
Abu da muke kenan, Alhaji Umar, arewa ta shiga wani irin yanayi na yanzu nan na haula illa haula ne kawai. Barin kai ka a siyasance, wani siyasa ne a ce wannan ita ce jam'iyya ko jam'iyya ta arewa, arewa ke da ƙarfi a ciki, nata ne ta zauna? Da aka kawo APC da ta zo, an haɗa ƙarfi da tsakanin CPC da ADC da AC.
Da AC da NNPP.
NNPP. To yadda aka samu APC kenan. To kaga ba jam'iyya bace ta arewa takamamme. To tsaya da kai ka, duk wannan haɗin ƙarfin da aka yi, akan gani cewa an zo an samu siyasa guda ɗaya, shi yake nuna ƙarfin arewa. Kai a abun nan, a jihar da ake da shi 36, muna da 20. 20 nan da muke da shi, guda 16 ne ba namu ba. Kuma in gaya maka, north abin South East, in ka haɗa shi ga baki ɗaya, ba su kai girman Niger State ba a faɗin fili ke gaya maka.
Eh, haka ne. Jihohin Ibo kenan.
Ibo gaba ɗaya. Bar da kai ka, Alhaji Umar, in muka duba yanzu nan ina ƙarfin arewa take? Mun fi yawan jama'a, mun fi yawan abin nan jihohi. In ka je National Assembly, majalisar dattawa, mun fi yawa. A House of Assembly, Wakilai, mun fi yawa.
majalisar wakilai.
To wa'annan ƙarfin da muka fiya, me ake da shi? Waye shugabanninmu? Waye ke kiran su ce yayi, a ce yayi yayi? Waye zai iya faɗa ce bai bai ba? To abin da yanzu aka rasa arewa kenan. Kuma a fatan da nake, Allah ya sa a daidai wa'adin nan da na fito da zancen nan muke, ina so ya tsaya a nan.
To Allah.
Kare ya ci wannan zamanin.
To Allah.
Duk abin da muke fuskanta yau a arewa, abin da ya kawo ta kenan. Ba mu da shugabanni wanda za su tsaya mu arewa tsakani da Allah.
To amma mu kalli ƙungiyar dattawan arewa, ko da yake su ma sun karkasu da yawa.
Ƙungiyar dattawan Arewa- Kowa yanzu yana so ya cima burinsa ne, ya samu abin da zai samu da sunan dattawan arewa. Zan kai ka kafin a kai wannan, duk kowa da ya zo yana so ya kwaikwayo ya ce shi ya yarda da irin zaman da aka yi a baya, su lokacin Sardauna, lokacin Tafawa Balewa. To in aka tambaya ya Sardauna ya yi Marigayi, Allah ya kara mai rahama mai nima, ya yayi rayuwa can baya. Shugaba ne wanda ya riƙe arewa ga baki ɗaya. Zan kai ka yaya aka fara rayuwar lokacin da Sardauna ya zama, kafin ya zama prime minister na arewa ga baki ɗaya. Me ake ciki da aka fara samun matsala tsakaninsa? Na farko aka zarge shi da wani zancen kuɗi, aka kai shi prison. Samarin arewa ga baki ɗaya suka tashi suka samu loya a kansa, aka je aka yi magana, aka fito da shi, aka yi wannan zancen, aka ce ba ruwan shi a cikin kuɗin da aka ce ya ci. Samarin arewa ga baki ɗaya suka taru. Da aka zo wurin jam'iyya, wanda suka yi karatu a lokacin, samarin arewan Northern People's Congress su suka taru. A ba Northern People's Congress, sunan a siyasan kenan, Northern People Elite. Su suka zo tare a lokacin a bayan Sardauna, suka kafa jam'iyyar NPC. Ka gane ko? That is Northern People's Congress kenan. Da aka kafa ta, to a lokacin in ka duba ya aka kafa wannan ƙungiyar, lokacin ba mutanen Bauchi ba ne kawai ba ne, ba Kano ba ne kawai, ba ko a'a, an taru ne, samari ne wanda suka riga suka yi karatu, idan su ya waye a karatun ɗan karatun da suka yi, suka haɗa ƙarfi aka yi forming ɗin NPC. To in ka duba daga arewa, in ka duba Kano a lokacin, akwai su Aminu Kano, Maitama Sule, Maitama Bello Sule, dukansu suka zo daga wannan wurin. In ka duba nan ɓangaren Sokoto, Bauchi, akwai Sa'adu Zungur.
A Bauchi.
Ka gane ko?
Shi Tafawa Balewa.
Akwai Tafawa Balewa. In ka zo tsakiya, North Central, akwai su Raji Abdallah, akwai su Abdullahi Kokori daga Ibra.
Ko su Makaman Bidda.
In ka je Bidda, akwai su Makama. Duk ire-iren suka zo, aka zo aka haɗo aka samu NPC. Da aka yi NPC ɗin nan, a lokacin sai aka mai da Sardauna ya zama shugaban ƙungiya ba party na NPC ga baki ɗaya. To abin da zan kai ka, tun wannan lokacin abin da ake ciki kafin a ma zo zancen siyasa, ya ita arewan take? Shi Sardauna bai ga kansa cewa shi ne shugabannin arewa ga baki ɗaya ba, a'a.
Bai kalli kansa.
Bai kalli kansa haka ba. Irin takun da yake yi, yake jan kowa kusa, ya nuna ƙwazo na kishi ga jama'an arewa, kai musulmi ne ko kisa ne, shi ne zai ja ka zo. Lokacin da aka ce ana neman a samu yancin kanmu a arewa, abin a Najeriya ga baki ɗaya, ya kamata mu samu independence 1957.
Eh, haka.
Aka je aka taru a Lagos, aka yi zancen nan. Shi Sardauna da jama'a sai ta ce a'a, ba mu shirya ba, sai mun je mun shirya tukunna kafin a yi. Tun daga Lagos aka fara jifan su, ake musu kuwa, har suka shiga jirgin ƙasa har zuwa Kaduna. Ko ina jirgin sai tsaya, sai an musu kuwa, an musu jifa cewa sun kin samu yankin kanmu.
To me yasa suka yi haka?
Saboda sun san ya san a lokacin Arewa bata shirya ba.
Ba a shirya.
Yan kudu sun yi karatu, sun yi nisa, sun tura mutanensu tun lokacin Samuel Ajayi Crowther a 1810, suna zuwa kasan Turai suna karatu. To yaushe muka fara karatu? A kama zancen karatun boko.
Kuma shine ka'idar da
Kuma shi ne ka'idan da za a bi. Aka ce ba a shirya ba. To tsaya na kai ka, Alhaji Umar, da suka dawo a 1957, abin da ya faru shi lokacin ne, a lokacin za a kai mutane ƙasan Ingila, UK, a je a horar da su, a koya musu. Lokacin ne Sardauna ya zo ya fara samu yadda za a shiryar da mutane, a wayar da kan mutane wurin ɓarnan karatu, a san cewa mun samu jama'a da za su iya za su bakin arewa a duk ko'ina, a zancen siyasa, a zancen gwamnati. Mutanen farkon da za a tura ƙasan Turai su je su yi karatu su 86, duk daga arewa kawo su. Abin da ake ciki a lokacin, zan gaya maka, Alhaji Umar, bai je Sokoto ya kwaso jama'a ba, bai je Kano kawai ba, bai je Bauchi ba, duk arewa ga baki ɗaya tara mutane ya 86 ya tura su UK, aka kai suka je karatu suka dawo. Na ɗaya kenan. Na biyu, da aka fara zancen nan da muke, lokacin da nake gaya maka, wannan Abdullahi Kokori shine personal secretary ɗin Sardauna. Dan Okene ne. Ya yi House of Representative ga Kabba Province a lokacin.
A jamhuriya ta farko, shi Abdullahi Kokori was one time personal secretary Na Sardauna.
na Sardauna. Yana premier.
Yana premier a lokacin. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi Sardauna a lokacin da ake wannan shirye-shiryen, mutum na biyu da suka gama suka yi karatu a abin nan a UK, da suka yi abin nan likita, suka karanta law, medicine a UK da aka tura su. Na manta sunan mutumin nan ɗaya da ya farko a arewa ya graduated 1947, na manta sunansa. Shine dakta na farko da aka samu arewa ga baki ɗaya. To Abdulmumuni Ata shine dakta na biyu da aka samu, ya yi graduated daga UK a lokacin 1948.
To, shi ne na biyu.
Shine na biyu. To ina gaya maka, shi Abdulmumini Ata ɗan Ibra ne, shine ya zama personal physician, shine likita dakta na gam da gam na shi Sardauna a lokacin. Ba dan ba Bahaushe ba ne, ba Fulani ba ne.
Gaskiya ne.
Har ila yau in kai ka, da aka tashi zancen shirya gwamnatin arewa a lokacin, to za a tura lokacin da kowane jiha ke ji da yankin kansu, akwai Northern Region, akwai Southern Region, akwai Eastern Region. Sai aka samu shi Sardauna, ba shi ya kamata a lokacin ya zama premier ba.
To, ba shi ya kamata ya
Inda za a nemi premier a lokacin, da za a iya ce shi Abubakar Tafawa Balewa ya zama premier.
Shi Sardauna ya zama Prime Minister.
Ka gane ko? A'a, ba kafin lokacin prime minister din yayi.
Oh, to, To.
Ka gane ko? Shi Sardauna, shi Tafawa Balewa ya ce a'a, shi Sardauna ya zama prime minister. Abubakar Tafawa Balewa shi ya sauka, ya ce shi Sardauna ya zama prime minister. To kaji, saboda lokacin da aka yi forming ɗin NPC, Northern People's Congress, to shi Raji Abdallah, shi was a new broadcaster ne a Ghana, Ghana Broadcasting Corporation. Ya bar wurin ya dawo ya shiga ƙungiyar siyasa, da shi aka haɗa NPC. Dan Okele ne. Shi ne secretary na abun nan NPC a lokacin, Northern People's Congress gaba ɗaya. Shi ne ɗan arewa da ya tashi gam da gam ya gaya ma Turawa, ya ce mun gaji da mulkin mallaka naku, ba za mu yadda ba, ku ba mu yankin mu, yanzu mun shirya a lokacin. Raji Abdullah ne. To da aka gama zancen nan da muke, shi Sardauna a lokacin da aka zo kafin a samu yankin kanmu, yanda yake tura mutane daga wane zuwa wane, lokacin da aka samu mutanen farko, shi Sarki Abdullahi Sanusi na cikin wanda suka je karatu na farko a ƙasashen Turai. Kana ji ko?
Eh.
To a lokacin nan in gaya maka, bayan sun yi karatu sun dawo, Abdulmalik Atana ciki. Abdulmalik Atana.
Ata, eh.
Na gaya maka, Abdulmumin Atana ciki, cikin wanda suka je suka yi karatu. Abdullahi Kokori yana ciki. Duk waɗannan mutanen nan daga ƙasan Ibra suke. A lokacin akwai Kabba Province, shine Middle Belt. To me ya faru lokacin? Akwai abin da ake kira agent general na arewa ga baki ɗaya, da ya tashi kaman irin ambassador ne haka na duk shashin arewa. Shi yana prime minister. Da aka tashi samun agent general a lokacin, sai ya ɗauki Malik Ata ya mai da shi agent general. Shi ne na farko da aka tura wakilan 'yan arewa ga baki da a UK.
Gaba ɗaya a Ingila.
Gaba ɗaya a Ingila a lokacin.
No.
Bai ɗauki Bafulatani ba, a'a, sai ya ɗauki Abu Malik Ata. Da ya ɗauki Abu Malik Ata ya tura shi UK. Da aka zo nima, aka riga aka shirya cewa arewa ta ɗan samu horo, an samu mutanen da za su riƙe arewa in aka samu independent. Abin da aka yi kafin lokacin nan, ka san duk wurin da ya kamata a gyara a zauna a sa ɗan arewa, in ba ɗan arewa a wurin, shi Sardauna ba zai sa ɗan kudu a wurin ba, sai ya tura a je India ko Pakistan, ƙasar Larabawa, sai a kawo wani musulmi, sai ya sa shi a wurin ya yi ɗan rukun ƙwariya kafin a samu ƙwararre da zai wannan rikon.
A yi karatu. kafin
Yana zuwa ka samu ɗan arewa, kowane iri ne, kai Krista ne, kai musulmi ne, ko abin, in dai kai ɗan arewa ne, sai a sa ka a wurin, sai a cire shi. A lokacin nan da nake gaya maka, a wani Sunday Awoniyi shi ne secretary na farko, secretary general na farko na arewa.
Sunday Awoniyi.
Shi Awoniyi da kake gani, shi a lokacin shi yake rubuta ma Sardauna komai. Na arewa nake gaya maka.
Na arewa,
Shi an Awoniyi. Da aka tashi aka samu independent, abin da aka yi bayan an samu independent, sai ya dai mai da Abu Malik Ata, sai ya mai da shi high commissioner na abin London. A lokacin nan, in gaya maka, kafin a samu independent, wanda ya kawo mana letan mu na independent na samun yankin kanmu a Najeriya, Abu Malik Ata ne ya kawo wannan letan daga hannun ita a sarauniyar England. Da ya kawo letan nan ya zo ya bayar, da aka tashi neman prime minister na farko, in kai ka, Sardauna sai ya ɗauki Tafawa Balewa.
Ya gabatar da shi.
Ya gabatar da shi. Ai da lokacin zai ce shi zai zama prime minister, sai kai ka zama, zai zama abin ba zai zama prime minister, sai kai ka zama Premier na arewa.
premier.
Sai ce a'a, sai je ɗauki Tafawa Balewa ya sa shi a prime minister.
Don shi ya riƙe arewa.
Don shi ya riƙe arewa. Bayan wannan sai aka buɗe, bayan wata shekaru 3 da samun yancin Najeriya, sai aka buɗe office na kansala a Faransa. Sardauna bai ɗauki kowa ba, sai ce, "Kai Abdulmalik, tun da ka iya aiki, ka je ka riƙe mana office na Faransa." Sai aka tura shi kuma Faransa, yana riƙe da wurare guda biyu, ambassador na farko na UK shine kuma high ambassador na biyu na farko kuma a Faransa. To tsakaninka da Allah, in yanzu ne ka ce Buhari kawo wanda za su nan, sai ya ɗauki nashi na gidansa ko baka ne, sai ya tura shi wurin. Ana zuwa kawo ce a kai ka je ka huta. Sardauna bai haka ba. Wanda suka cancanta, ba lallai sai nashi ba. Ko ka ce yanzu wani shugaba a arewa, wani ɗan damiyan siyasa, ka ce ya kawo wannan, sai dai ya kawo daga iyayensa ko ya yarsa ko ɗiyarsa ko ɗansa ko 'yan matarsa ko abin daga danginsa gabaki ɗaya.
Amma mazan jiya ba haka suke.
Amma mazan jiya ba haka suke ba. Zan kai ka, Alhaji Umar, bayan wannan ka ji abin da ya faru. Sardauna again, lokacin da aka samu matsala tsakanin Nnamdi Azikiwe da Mbadinuju a lokacin, sai Mbadinuju ya samu matsala da shi Azikiwe, ya kore shi daga siyasansa NCNC. Sai shi Sardauna ya ɗauki Mbadinuju, sai ya dawo da shi, ya mai da shi liaison officer na 'yan kudu a Kaduna, ya bashi office, sai yadda ya samu ya gyara tsakanin Mbadinuju da wannan da shi Azikiwe tukunna, ya mai da shi wurin Azikiwe. Ina gaya maka wannan. Na biyu, in 1940 19 abin nan 65.
Bayan 'yancin kai.
Bayan 'yancin kai.
Shekara 5.
Abin da ya faru, an yi government college na Bida, suka yi graduation. Head boy ɗinsu a lokacin, Isa Ozi Salami, shine head boy. Da aka je parade, wanda suka gama, da ya zo ya karanta speech paper su, shine head boy. Sardauna, Allah ya mai rahama ya mai gafara, yana wurin, sai ce, "Wane wane ne wannan?" Sai ce, "Wane wane." Kan aka ya tambaya, "Namu ne?" Aka ce, "Namu ne, dan arewa ne." Abin da ya yi nan da nan, sai Sardauna ya bashi scholarship zuwa ABU. An buɗe ABU 1962. 1955 ya graduate. Isa Salami yana nan da ransa. Sai ya bashi scholarship ya je ya karatu administrator, ya je ya karanta a ABU. Kana ji ko?
Eh.
Tsakani da Allah, yanzu wa yake bawa dan wani shugaba ne a arewa wanda yake samun ba dan jihar ɗinsa ba, ba dan local government ɗinsa ba, ba dan council ko abin nan ba, Ya bashi scholarship, ce shine duk an ce kai ka fi cancanta, certificate ɗinka yayi, kai kafi abin nan, waye ɗinka yayi kai, ga scholarship.
Ya bashi scholarship.
Wallahi babu yanzu nan. Ba zancen Kano muke ba, ba zancen Kaduna ba, ba zancen Kogi muke ba, a duk arewa gabaki ɗaya, ina suke? Babu. Na biyu, in kai ka a Archbishop Onaiyekan, da ya gama yana Makurdi, ya gama secondary school, abin da ya faru a lokacin shine best candidate da ya ci WAEC. Sardauna da kansa ya ɗau mota ya je Benue State da Kaduna, ya je ya sami iyayensa, ya tambaye Onaiyekan, "Me kake son ka karanta?"
A lokacin shi ya ɗauka Onaeko zai ce zan karanta likita ko engineering. Sai ce zan karanta theology, karatun yadda ake gane science na shi Bible na Krista. Sai ya bashi scholarship zuwa UK.
A wannan
A wannan lokacin bai ce dan Benue State ba ne, bai ce a'a ba musulmi ba ne. In gaya baka, a 1960 su Babangida sun yi Barewa College, ina ji da suka gama su 11 ne. Sardauna ya je passing out parade ɗinsu a secondary a lokacin, su 11 nan dukansu gaba ɗaya ya ce a sa su a soja. Kaga Babangida na ciki, General Babangida, General Abdulsalam, General Mamman Vatsa.
Har da Colonel Sani Bello ko ka ambace shi?
Dukkansu. Akwai wani Colonel Dan Soho, General Dan Soho. Dukkansu haka aka yi aka zuba su a soja su 11.
Har da Mamman Kwantagora.
Mamman da har da Vatsa, Mamman Vatsa, dukansu. In gaya maka, yanzu a arewa yake irin wannan?
Haka ne.
Ya ce abin da ya dame sa yanzu, akwai wanda ya damu cewa 'ya'yanmu da ake ɗauka a arewa, mutane nawa ake zuba a soja? Wallahi ba mai dubawa. Kwanan nan wa'yansu suka je suka buga local government certificate na Lagos, suna so su shiga abin na NDA, kuma yaran Kaduna ne.
So
Aka kama su. Umar, ina shugabannin mu suke? Har ila yau zan kai ka lokacin da muke nan in 1930 zuwa 1933, Ibrahim Ata shine sarkin Ibira baki ɗaya a lokacin, shine secretary na Arewa Northern abin nan Traditional Council.
Na masarautun gargajiya.
Masarautun arewa ga baki ɗaya in 30s, early 30s. Ibrahim Ata ba Fulani ba, Bahaushe ba ne, Ibra ne, shine secretary na duk sarakunan arewa ga baki ɗaya a lokacin. Sardauna kenan, wanda ya cancanta sai ce a bashi yayi. Wa yake haka yanzu nan? Ina masarautar arewa duk ga baki ɗaya na suke? Sardauna, Allah ya mai rahama ya ji ƙasa, lokacin da yake da rai, in kai ka duk wani abu wanda ya shafi arewa, in ba arewa ba ne to shi bai yadda ba.
In dai ba arewa ba.
Inda ba arewa ba ne, ba zancen jiha yake ba. Kaga a lokacin arewa tana da alƙiblarsa, tana da shugabanninta. In za ka wani abu na arewa, sai a ce je ka samu wane kaza. In ya faɗa a bakin arewa, mutanen arewa ga baki ɗaya, ya yi ya zauna ne. In bai yi ba, bai yi ba. To bayan Sardauna, an gaya maka wanda ya musu horo haka, a lokacin da aka tashi su arewa suka samu a shugabannin irin Sardauna da wanda suke tare da shi a wannan lokacin, sai suka tashi suna kishin arewa. Ɗaya a ƙarshe cikinsu wanda na sani shine Abdurrahman Okene. Abdurrahman Okene, lokacin da za aka ɗauki shi Obasanjo, ya samu Babangida ya kira shi, ya ce, "Anya kun san mutumin nan? Shi za ku bari ya zama shugaban ƙasa? Kun manta da abin da Sardauna ya faɗa? Wannan mutumin kun san yadda yake?" Ya ce amma shi akwai alkawari tsakaninsa da Sardauna akan zancen da Sardauna ya yi, Allah ya mai rahama, shi ba a gabansa za a rantsar da Obasanjo ya zama shugaban ƙasa ba. Kwana 7 zuwa rantsar da shugaban ƙasa Obasanjo, Abdurrahman Okene ya rasu, aka yi jana'iza.
Kwana nawa?
Kwana 7, sati ɗaya. A kan zancen yadda da biyayya na yadda da Sardauna bai da rai, ya san wurin da ya tsaya. A lokacin Abdurrahman Okene shine chairman na Northern Elders Council. To saboda wannan ayan na ƙauna da biyayya ga shi Sardauna, abin da ya sa har Obasanjo ya mulki, ya yi shugaban ƙasar Najeriya shekaru 8, wallahi bai taka kasan Okene ba, bai shiga Okene ba.
Ko sau ɗaya?
Ko sau ɗaya bai shiga ba. To akan zancen da Abdurrahman da Okene ya yi, Da Obasanjo ya zai, din Allah, wani arziki ya ma arewa? Duk wani kamfani ta abin nan ta textile, wa ya kashe su? Lokacin Obasanjo ne. Arzikin arewa wa ya ƙasar da su, ya karkatar da su?
Kana nufin lokacinsa na soja ko
A'a, lokacinsa na demokradiyya ɗin nan.
Na Demokradiyya nan.
Fifth Republic muke magana, jamhuriya ta biyar ɗin nan muke magana.
Ta biyar.
Me yayi ma arewa? Babu.
To amma dakta, kafin mu kutsa cikin wannan jamhuriya ta biyar ɗin, mu ga irin abubuwan da ku masana kuke kallo a matsayin wato kafar ungulu ko kutun gwila da aka shirya wa arewa, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan shiri yake kasancewa tare da Dr. Suleiman Abdullahi, masanin harkokin a siyasa har ma da tattalin arziki da tsaro a Najeriya, wanda kuma muke duba wannan maudu'i na shugabanci da kuma siyasar bangaranci a arewacin Najeriya. To da wannan ne za mu tafi zuwa hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo shirin zai dora. Ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun, muna tattaunawa ne akan shugabanci da siyasar bangaranci a arewacin Najeriya, musamman a wannan jamhuriya ta huɗu, ta biyar da muke ciki a halin yanzu, wanda kuma muke tattaunawa da masani akan harkokin siyasa ɗin da tattalin arziki har ma da tsaro a Najeriya, wato Dr. Suleiman Abdullahi. To dakta, barkanmu da dawowa.
Barka da warhaka.
To ka koro zance, ka yi shimfiɗa na tsawon lokaci wanda yake fayyace irin nagartar shugabannin farko, wanda kuma kace an fara samun wato akasi. An ce sai bango ya tsage kadangare ke samun wajen shiga.
Shiga.
Shi Obasanjo bango ne ya taras ya tsage sannan ya shiga har ya yi barnar da kake magana.
Wannan tambaya na ji daɗinta sosai. Ai shi Obasanjo ba shi ne matsalan arewa a lokacin ba.
To na.
Matsalan arewa kafin Obasanjo ya zo, abin da ake ciki lokacin kafin rasuwan Hassan Katsina, shine shugaba na arewa wanda takamaimai zan iya gaya maka kowane ɗan arewa in ka je wurinsa kai mai magana za ka samu biyan buƙata.
To, Janar Hassan Usman.
Janar Hassan Gusau.
Usman Katsina.
Hassan Katsina, Janar Hassan Katsina. Bayan shi ni ban ga wani a arewa wanda yake da wannan kishin a arewa har ila yau. Ka duba shugabanninmu yanzu a wannan Fifth Republic, jamhuriya ta biyar da muke magana, wa za ka iya magana a cikin? In muka zo wurin siyasa, mu ɗauka daga jihar wanda ta fi yawan jama'a 'yan arewa, ita ce Kano. Wa ya tsaya a wurin ya fito tun da aka yi jamhuriya ta biyu na NPN? Meye Rimi ya riƙe Kano, aka san shi, ya fito ne shugaban ƙasa bai samu ba. Me aka samu? Har sojoji lokacin Buhari aka yi, aka samu lokacin Babangida zuwa lokacin Abacha zuwa lokacin Abdulsalam. Da wannan jamhuriya ta zo, wanda aka fi samu a wurin shine Musa Kwankwaso. Musa Rabiu Musa Kwankwaso.
Dr. Rabiu ko?
Shi da ya tsaya a jamhuriya ya fito da aka fara tun daga ANPP ya koma PDP, ya dawo abin nan ANPP, ya zo aka APC da shi, har tsaya takara da Buhari, ya zo na biyu. Daga nan ya koma PDP, daga PDP ya sake dawowa NNPP, sabon jam'iyya nasa.
Wannan sabuwar jam'iyya.
To wannan ba a san su da shugabanninmu na da ba.
Wannan tsalle-tsalle.
Wannan tsalle-tsallen, saboda alƙiblansa ɗaya ne, shine arewa. In dai kai kana kishin arewa tsakaninka da Allah, me zai kama ka ta yi ta wawace wace? In dai ba san zuciyanka ba ne, za ka tsaya ne ka kira duk wanda suke da ra'ayinka na arewa, ka kira su a zauna a yi magana da su, a tsaya kan wannan siyasa din sai an kwato hakkin arewa da wannan sunan siyasan.
Lokacin da aka sa tashi a lokacin NPC a kafa wata siyasa shine NEPU, NEPU.
Eh, haka.
Haka aka samu guda biyu, 'yan adawa kenan da NPC. Lokacin da aka taso da Malam Aminu Kano ya koma Kano, shine ya kawo abin nan UNPR.
PRP.
PRP, ya kawo PRP.
PRP,
Ya kawo PRP, talakawa kenan, fatin talakawa kenan.
Wannan a Jamhuriya ta biyu.
A jamhuriya ta biyu kenan, tunda shi Malam Aminu Kano yana cikin wanda suka yi karatu a ƙarƙashin inuwan Premier Sardauna.
Sardauna, na'am.
Kaga tunda shi Malam Kano ya kawo PRP, bai sake barin PRP har ya rasu.
Eh, ƙwarai kuwa. Daga NEPU sai PRP.
PRP. Ka sun tsaya kan zancen siyasa, arewa ne kishin su, arewa ne abin da ya zame su, ba zancen abin da suke nema na rayuwa, suna ko su ce sun zama kaza ba. A'a, ba shi ba ne. Na ɗaya kenan. Na maka kwatance da waye? Da shi Kwankwaso. A arewa an samu vice president a jamhuriya ɗinnan ta biyar, shine Abubakar Atiku. Atiku Abubakar da ya samu kujeran gwamna na Adamawa State, sai Obasanjo ya ɗauke shi a mataimakinsa shugaban ƙasa, vice president. Atiku ya bar PDP ya koma APC. Daga APC Ya koma AC.
A ya koma AC.
Daga AC ya dawo APC. Daga APC aka yi da shi, ya bar APC ya koma PDP. Wannan ba san ɗan arewa da tsalle-tsalle daga jami'a, wani jami'a zuwa jam'iyya ba. To wannan na nuna maka abin da suka yi saboda kansu ne, ba zancen arewa ya dame su ba.
To, ya lissafin kenan.
Ya lissafi kenan. Zan lissafa maka har ila yau wanda muke da shi da muke gani zai iya zuwa nuna gwaninta da isa zancen arewa, shi ma ya yi tsalle-tsalle daga wani siyasa zuwa siyasa, shine Malam Nasiru El Rufai. Kuma abin da nake gaya maka, duk waɗannan da nake kira musu, nake kiran sunayensu yanzu nan, kafin na zo kan su sarakuna da sarakuna gaba ɗaya na arewa, to ka gaya min waye cikinsu, daga kan Atiku, Musa Kwankwaso, El Rufai, waye wanda ba danginsu ba, ba ɗan uwansu ba, ba ɗan jihar ɗinsu ba, wanda suka dasa a wani wuri ya tashi ya ce kai ɗan jihar Naja, ɗan Kwara, ɗan abin nan a Benue ko Plateau, shi Nasiru El Rufai ne ya mai da kai DG ko minista?
Babu.
Wallahi babu. Ina a cikinsu Kwankwaso ya haka? Shi Atiku da ya zama vice president na shekaru 8, shekara 8 tare da Obasanjo, waye a cikin mabiyansa wanda ba dan Adamawa wanda ya dasa yau a ce ana ci albarkata a inuwansa? Babu.
Ba za a samu ban an
Ka kira min shi wanda ba dan Adamawa ba, ba Fulani ba, wanda ya dasa, ko a ce ma daga wani jihar a arewa ga baki ɗaya, ka nuna min su, ko minista ko gwamna, a ce shi Atiku ne ya sa shiga shiga shi. To Alhaji Umar, abin da zan kai ka, wa'annan kishin na arewa shine babu. Abin da ya sa karatun da 'yan kudu suka yi suke rena arewa yau kenan. Ba sa kishin mutanensu, ba sa kishin al'ummansu ga baki ɗaya. Abin da babu yanzu kenan. A da lokacin Sardauna, kowane masarauta a arewa in ka je, akwai yaran da ake ba su scholarship ta masarauta, suke zuwa jami'a suke karatu, wanda ake ba su scholarship ta masarauta su je ƙasashen Turai a zo su je su yi karatu. Za a gaya ma sarki, wani ka kawo wanda suka fi nuna hankali da abin nan, sai a tura su, gwamnati ya tura su. A lokacin da aka buɗe NDA ta masarauta ake zuba yara, za ce ku duba a ina yaran da suke zuwa soja, ka gaya ma Sarki Sanusi a kawo yara guda biyar. To wa suke da sai za a ba wa sarki, sarki zai tantance, a gaya ma yan mai anguwa, mai anguwa ya gaya ma dagaci, a duba sai a kawo su, daga nan sai a mika su. Yanzu kana zuwa ka ba wani basarake a arewa, sai dai ya sayar ko ya duba nashi, in babu shi sai ajiye kan gefe, Allah ka ajiye shi a wannan wurin. Babu. Wane ne yawa arewa a cikin wayannan 'yan sarauta din, in ka samu matsala akan kujerar da ka zauna, za a maka danne na renin hankali saboda kana dan arewa, ka je ka samu wani basarake ka gaya mai, wanda zai ɗauki wannan maganan ya je ya tunkari shugaban ƙasa ce wannan namu mai yake faruwa da shi, sai ya gaya maka ya haƙuri fa, na gaya musu za a tsige ni ne. Sardauna baya wannan. Zan gaya maka an yi a haka.
Ba ma cewa an ka samu matsala ba. Lokacin Buhari ɗinnan da aka yi a Nigerian Defense Academy, shi Professor Adams Okene shi aka ba riƙon ƙwarya na abin a provost a NDA lokacin.
Na Kaduna.
Na Kaduna. Yana wurin shi Magashi, defense minister Bashir Magashi, shi ne minister of defense da ya kamata. Shi Professor Adams a lokacin yana cikin manyan professor da ya kamata shi a ce agi confirm din shi an bar shi. Dan arewa ne, arewa ke ma'aiki. In ji maka, arewa ke ma'aiki har ila har gobe, tsakanin da Allah. Kuma yana bala kishin arewa. Kuma daga jihar Kogi yake. Magashi ya kawo professor daga BUK ya ɗaura shi, ya sa aka bashi. Amma cikin basira da nuna aiki, shi professor da aka kawo shi daga arewa sai ya nuna yadda da Professor Adam, suka haɗa kai suna aiki tare duk a samu ci gaban Nigerian Defense, abin nan NDA. Duk abin da zai sai ya shawarci Professor Adams. Professor Adams ya ga abin da ya kamata a yi, sai suka haɗa kai aka samu ci gaba. To inda ba an samu irin wannan fahimta tsakanin su su biyu ba, ya abuwa zai kasance? An sami ƙiyayya tsakanin wayannan mutanen biyu kenan.
To bari mu kalli.
Bari in kai ka, Alhaji Umar.
To na.
Kana ji, shi a lokacin Professor Adam bai cancanta ba ne? Me yasa ba za ka bar shi ba? Shi professor ka nemo mai wani wuri a sa shi, zama cewa duk 'yan arewa ne suka zauna. Ka cire wannan, baka sa wannan ba. Ai da ka bar shi, tunda kana Minister of Defense, ka nemo wani kuma mai kyau ka ba wa shi professor su riƙe a wurin. Sai daga baya Professor Adam aka zo aka tashi neman Nigerian abin nan a wurin da yake yanzu nan, Nigerian Defense College, NDC. Sai yanda aka sa mutane tara aka yi jarabawa tsakaninsu, ya zo na ɗaya. Magashi shi da kansa ya sake kawo wani a ɗaura shi. Wanda ya kawo, ina ji ma bai kai na uku ba. Abin da ya sa wannan ya samu kenan. Shi a lokacin Sardauna, kana in ana kishin arewa, shi dan Adam, Professor Adam ba dan arewa bane?
Ɗan arewa.
In ma kana zancen kabilanci, shi ba abin nan bane, ba mai kishin arewa bane?
Gaskiya ne.
Me kake buƙata? Abin da nake muke so a nan, in ka duba yanayi, zan kai ka, akwai wani example kuma in baka. Ya tashi a BUK a lokacin da shi Waye Ibrahim, Allah ya mar rahama, shi ne registrar na AB na BUK a lokacin. Professor Shehu Umar shi ne council chairman na BUK.
Eh, haka.
Aka yi wani zancen kuɗi, a Waye Ibrahim shi ne registrar BUK, ya ce ga abin da aka yi, shi bai yadda ba. Sai yanda Professor Shehu Umar ya sa aka rubuta ma Waye Ibrahim letter na compulsory retirement. Dan arewa ne.
Murabus na dole.
Na dole. A lokacin mutumin nan ya yi karatu, ya yi graduate na ABU, ina je 1957, da masters ɗinsa, ya zama shine academic secretary na ABU a lokacin kafin aka ya dawo BUK. Ɗan arewa nake gaya maka. Ya samu a lokacin have one of the best student, first class a ABU history, da thesis ɗinsa na master na P na abin na degree ɗinsa yayi, aka samu aka mai da shi masters, ya masters ɗinsa, aka mai da aka ɗauke shi academic secretary, aka kawo shi abin nan. Sai Professor Shehu Umar ya ce compulsory retirement. Sai yanda aka samu presidential panel suka duba zargin da aka yi ma cewa bai da laifi, ana tuhumarsa ne kawai saboda rashin kishi da yadda. Abin da ya sa sai aka mai da shi retirement kenan. Wannan in lokacin Sardauna ne za a yi. Bari in kai ka lokacin Sardauna da aka buje Nigerian Port Authority, ɗan Najeriya na farko da zai zama shine Emmanuel Ojeba, shine MD na Nigeria Port Authority na farko. Ba Fulani bane, kuma Krista ne daga jihar Ibra. Ina gaya maka irin yadda aka yi rayuwa a da. In kai ɗan arewa ne, abin da ake dubawa wannan, in Sardauna ce namu ne, abin da yake nufi ɗan arewa ne, ba zancen Fulani ba, ba zancen Hausa ba, ba zancen North Central ba, ba zancen North West ba, ba zancen North East ba. In muka dawo jamhuriya ta biyar, abin da ake ciki, mu duba mu gani, abubuwa sun riga suna ɓarraka. Ta farko da Obasanjo ya zo, an samu vice president Atiku Abubakar daga North East. Da lokacin Umar ya zo, Yar'Adua, Allah ya mai rahama, an same shi daga North West. Da Jonathan ya zo, An samu Namadi Sambo, Northwest. Da Buhari ya zo, daga ina? Northwest. Da wannan ya zo yanzu, Tinubu ya zo, North East.
Shettima.
Abin da ake yi akwai, in ka duba kaso na shugabancin ƙasa, na farko shine president, na biyu vice president, na uku shine shi senate president, president na majalisar dattawa, Na huɗu shine Majalisa abin nan.
Na majalisar dattawa, eh. kakakin majalisa.
To kafin ka zo na biyar shine Chief Justice of the Federation. Haka ake da su guda biyar. Tun da shekaru 22 da suka wuce, ka tambaya me aka bawa North Central. Ba wanda ya cancanta ya zama president a North Central, ba wanda ya cancanta ya zama vice president, ba wanda ya cancanta ya zama senate president. So ɗaya aka samu senate president a lokacin Jonathan, shine David Mark.
To ai ya daɗe yana yi.
Ka gane ko? A lokacin ma da ya yi.
Ya shekaru
To ka tambaya shi David Mark ɗin me ya ma arewa da wannan kujera? Ya yi ne don ajihunsa da shi da iyalansa. Ina ya tsaya arewa? Me ya ma arewa? Ana buƙata shugabannin da zai riƙa mukami ya yi ma arewa aiki.
Amma kafin ka yi nisa a wannan gaba, akwai su Janar Ibrahim Babangida da Abdulsalam, wanda baka ganin ko saboda sun yi shugabancin Najeriya nan a arewa ta tsakiya ya sa wataƙila yanzu suke dan
To ai Alhaji Umar, abin da muke magana yanzu nan ba lokacin mulkin soja muke magana, muna zancen jamhuriya ne ta biyar, shekaru 22 da suka wuce. Ina arewa ta tsaya? Me albarkacin arewa a cikin wannan jamhuriya ta biyar da muke ciki?
Ito amma Ana la'akari da ƙuri'u kuma da arewa maso yamma ta fi kawo ƙuri'u, sai arewa ta gabas.
Me aka samu? To tsaya in gaya maka, in dai akan jama'a wannan take kake, to yanzu akwai abin analysis ɗin da ita jaridan Daily Trust ta buga satin da ta wuce akan kuɗin da aka samu wurin VAT. Bayan Northwest tana da wurin 600, 500, 460 something, 68 billion. To wanda ya kusa da ita shine North Central, tana da 256 billion. To gabaki ɗan ka duba Northwest da North East, abin da suka hada shine 96 billion, tunda ita North East ta kawo wurin 30 something billion ne, 38 billion ne, ita North West kuma ta kawo wurin 56 billion. In ka hada duk gaba ɗaya zai baka wurin 98 billion kenan. To kaga ma bai kai kuɗin da ake samu daga arewa, abin North Central kenan. Kuma duk North yanzu aka haɗa ta, za a ce ga abin da take zuwa. Me ake nima?
To.
Yanzu in kana faɗa, kafin a ce an samu mai a Bauchi, wa ina aka samu Ajaokuta? Ka taɓa ji 'yan Kogi sun ce Ajaokuta namu ne? Sun ce na arewa ne. A kan me aka kawo headquarter daga Lagos zuwa Abuja? Kishi ne na arewa Murtala ya sa aka kawo, a mai da shi kusa da arewa.
Haka ne.
Ko ba haka ba? A jihar nawa ne suka haɗa ƙarfi aka samu FCT Abuja? Kaga Niger, Nasarawa a yau, Kogi da Kaduna na ciki.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Duk a North Central aka samu. Yau in kai ka, Malam Umar, tafiyan nan da na je, an samu rijiyar mai guda huɗu a Okene, a Okengwe, a Kogi.
Eh, haka ne.
Ba wanda ake haƙa yanzu ba fa, sabon na gaya ma, ba a ba fara haƙansa ba.
Na ga labarin.
Ga Ajaokuta na nan. Malam, an muna kishin arewa, ya kamata mu duba zamantaka da aka yi tun lokacin da arewa take ɗanye ɗanyenta, aka samu ci gaba, yadda da shugabanni. To yau in kai ka, kafin shi Abdurrahman Ado Abdurrahman Okene ya rasu, akwai lokacin da ya zama vice president Northern Traditional Council of Northern, abinan Council of Northern, ya zama vice chairman na Northern Traditional Council. Shi ne na biyu. Lokacin da in sultan baya nan, shi zai zauna, ya zama cewa shi ya musu magana ga baki ɗaya. In dai akwai irin wannan, me yasa yanzu nan ita arewa abin da muke ciki, akwai Northern Governors Forum?
Eh,
Me ƙungiyar gwamnonin na arewa ga baki ɗaya, me suke ma arewa? Me alƙiblansu? Waye shugabanninsu? Waye na faɗa a zo a ci? Alhaji Umar, abin da ake ciki arewa yanzu nan, in dai za mu duba, muna nuna ƙiyayya da rashin yadda ga junanmu daga North West, North East zuwa North Central. Yanzu nan ba zancen North Ba zancen Middle Belt muke ba. A'a, ban ce maka Middle Belt ba, na ce maka North Central. Saboda in aka zo neman zaɓe kuriya, sai a ce maka North Central, amma in aka riga aka samu gwamnati shigo hannu, sai a ce maka Middle Belt. Na sha ganin rubutun, ba zan ɓoye ma ba, Professor Jerry Gana ya taɓa rubutu a social media, ni na karanta, yana zancen Middle Belt. Nan da nan na gaya mai, na rubuta, na ce yanzu nan ba a zancen Middle Belt, North Central muke. In kana zancen Middle Belt, kana zancen Benue, Plateau kenan. Yanzu North Central ana zancen Kwara, Kogi, Nasarawa, Niger, Benue da Plateau, har da ita FCT kanta.
To amma me yasa suka ƙi yarda da wannan, tun da shi ai farfesa ne, ya san da wannan kabilanci ne?
Wannan kawai na san rai ne, su samu abin da suke so a siyasance, wurin da suke so su biya ma bukatunsu da ci ma burinsu. Amma ni yanzu nake buƙata, ina gaya maka Alhaji Umar, ina zancen arewa ne ga baki ɗaya. Alhamdulillahi, yau ina gaya mun gode ma Allah, akwai ire-iren mutanen da aka yi wannan zamanin da har ila yau suna duniya. Akwai shi kamar Professor Saro, former VC na ABU, Babangida na nan na da ransa, Abdulsalam na nan na da ransa. Akwai iren su wanda suka karanta tarihi Najeriya da arewa gabaki ɗaya, kamar Professor Bala Usman, yana da ransa. Akwai ire-iren sarakuna wanda sun san maganan nan da nake yi cewa zance ne na gaskiya. Su sun samu albarkacin wa'annan iyayen arewa ga baki ɗaya wanda suka shimfiɗa tabarman mulki da siyasa na albarka na a zo a gani, wanda akan wa'annan shimfiɗan suka rayu ga baki ɗaya. Malam Umar, in ka duba arewa ga baki ɗaya yau, wa yake zancen arewa? Babu. In aka tashi, akwai lokacin da za a yi siyasa, ana neman shugabancin shi President Bola Ahmed Tinubu, shi Malam Nasiru El-Rufai a Kaduna ya ce in Sardauna na da rai, zai ce a ba su mulki, su ya kamata su yi, tunda 'yan kudu suka yi sai 'yan arewa su yi. Ba wai a rubutacce ba ne, a'a, a fahimci abin da ya kamata a yi kenan. Kana gani yanzu nan Northwest sun yi president, Umar Yar'adua ya yi, Buhari ya yi, North East sun yi vice president so biyu. To ni kuma da zan ari yawun bakin ya ci abinci da shi, shi El-Rufai, inda Sardauna na da rai yanzu zai ce a'a, a bar 'yan North Central su yi.
Da haka zai ce.
Da haka zai ce. Su ba arewa suke ba? Ba wanda ya cancanta ya zama president a North Central a duk jihohin guda shida har da FCT? Bayan wannan, Alhaji Umar, yanzu wandan arewa ne, kowane shugaban kasa ne, kowane abin nan shugaba ne ya tashi arewa ya ce a'a, tun da aka fara demokaradiyya na biyar ɗin nan, in ba yanda shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zo ya ba 'yan FCT, ya ba su minista ba, Zafaniya ba taɓa ba su minista ba, ba taɓa ba su wani abu ba, kuma garinsu ne, ƙasansu ne aka karɓa. Ba wai an biya musu wani abin da ya kamata a basu ba ne. Har ila yau akwai 17 Kingdom a FCT, kuma daga Gwandara, Ibura da Gwari, Bagi su suke yi, nasu ne. Me yasa wani dan arewa ba zai tashi ko ba sarake ko dan siyasa ce a'a, mutanen nan fa ni ba zancen jihar ɗina muke ba, ya kamata a ba su ko da minista kujera ɗaya ne, yadda aka ba shawarar jihar ɗin gabaki ɗaya? To me yasa muka tashi muna nafsi nafsi? Ba dole wayannan fitin ta faɗo mana ba?
To waɗannan fitintunu da
Duk fitin da ake da shi a arewa, abin da ya sa kenan. El-Rufai ya tashi yana fama da Kaduna, Abdulaziz Yari lokaci yana fama da Zamfara, shi kuma wannan gwamna na abin nan na Katsina, fama abin nan speaker.
Eh, Masari.
Masari yana fama da Katsina. Ya za ka yi zancen arewa? Eh.
To.
Wa zai zancen arewa? An fitinu ko ina Kowa ta to abin da wurin da bango ya tsage, yanda kadangare ya shiga yake abin nan yake abin da ya ga dama kenan.
Kowa yana ta kansa.
To yanzu Alhaji Umar, in ka duba gaba ɗayan mu arewa ba ta da siyasa, ba su da party nata. Kun ce mun fi yawa, mun fi jiha, me yasa mu ba za mu fito da party ba?
Mu fito da fatin mu, a ce su sharan su zo su bi mu.
To amma ko da Ba Da jam'iyyar.
Ba sai an yadda ba. A'a, tsaya. Ba in ba mu da jam'iyya, me yasa wai kai zaka je ka bi wayansu? A can baya an yi, a lokacin da ake nan, lokacin Sardauna da aka samu abin nan, kafin a zo a haɗu, akwai Action Congress a kasan Inyamurai, akwai NPC a arewa, akwai NCNC a kudu. Kana ji? Da NC ɗin da NPC ɗin nan, arewa ta samu ta haye, aka samu prime minister Abubakar Tafawa Balewa. Da aka tashi samun waye zai zama ceremonial president, shugaban ƙasa a lokacin na riƙon ƙwarya na yadda da shi kawai, sai aka tura ma Abdulmalik Atta leta da su ne za zama Muslim Muslim ticket na farko a 1960 kenan.
Ka taɓa faɗa.
Sai aka tura mai, ya ce shi a'a, bai kamata a yi haka ba. Ya ce shi baya so. Sai ya ce kai aka zaɓa. Sai da kansa ya zo ya samu Sardauna, sai ya ce to tunda ka ce kai ba za ka yi ba, wa ka ga ya cancanta a bawa, tunda mu mun yarda da kai? Kuma ba Fulatani ba ne, ba Bahaushe ba ne, Ibra ne daga Ijanjarada na arewa. Ya zama high commissioner, ya zama ambassador ga UK, ga Faransa. Da shi zai zama president na farko. Ya ce ashe Sardauna ce to ka bamu wanda ya dace a bashi lokacin. Sai ce to a bawa Nnamdi Azikiwe. Abu Malik Atta shi ya kawo Nnamdi Azikiwe, aka bashi president a lokacin, mai taimakin Tafawa Balewa. Ka gane zancen nan yanzu nan? A lokacin da Arewa ke arewa, ba zancen kabilanci, ba zancen yare, ba zancen addini.
fahimce ka.
Arewa da kule tsintsiyan ku, tsintsiyan mu guda ɗaya, ba wanda ya sa ya kwance ta. Wani shugaban ne, shugabanmu ne yanzu nan arewa ga baki ɗaya yake riƙe da wannan tsintsiyan? Babu. To in gaya maka tarihin da Bola Ahmed Tinubu ya karanta kenan tun 1999 ya fara wannan, ya shimfiɗa wannan shatabarman. A duk zagayen arewa ga baki ɗaya ka je ka duba, akwai wanda ya kafa.
Ya kakkafa.
Ya kakkafa mutane har zuwa ƙasar Inyamurai. Ba zancen kuɗi ba, ba dole zama shugaban ƙasa ba. Ko ba zaɓi shi ya ce fa, ya ce lokaci na ne, na riga ebiloko lokacinsa ne. Ya san abin da ya shimfiɗa, ya san abin yadda ya taimaka ma jama'a, da malam Bahaushe, da malam Bafulatani, da Bazazzagi, da Ibra, da Igala, da Banufe, ko ina ka duba ya riga ya tattaɓa rayuwar kowa.
To dakta, saboda yanayin lokaci zan so mu kalli a wato yanzu matsaloli muke ta faɗa, mu nemi mafita, amma saboda yanayin lokaci za mu roƙe ka ka sake dawowa mako na gaba mu ɗora daga nan inda muka tsaya saboda yanayin lokaci. Mu nemo ina baki.
Ina maka alƙawari insha Allah za mu ga mun fita in Allah ya kai mu. Za mu duba in kuma da gaske muke, amma in ba da gaske muke ba, To gaskiya akwai hatsari a nan gaba ga arewa.
mafitar ba za ta zo. Muna godiya ƙwarai dakta da wannan gudunmawa da ka bamu.
Allah ya kiyaye.
To masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu kuma kun ga yadda wannan shiri ya kasance tun daga farko har zuwa yanzu tare da Dr. Suleiman Abdullahi, wato masanin harkokin siyasa da kuma tattalin arziki har ma da tsaro a Najeriya. Kuma kun ji maudu'in da muka tattauna, da fatan kun amfana da wato kalamansa. Kuma kamar yadda muka yi alkawari, insha Allah mako na gaba za mu zo mu zauna a nan domin mu sake ɗorawa daga inda muka tsaya. Mun baza matsaloli, yanzu ina mafita? To dakta ya ce in har dai da gaske arewa take, to akwai mafita ɗin, sai dai idan kuma aka gaza binta. To mu da ku sai mu jira idan Allah ya mana tsawon rai zuwa mako na gobe, to za mu ɗora daga nan inda muka tsaya. To a madadin shi bakon da kuma sauran wato ma'aikatanmu, musamman Capacity da Mr. Suleiman Hassan da kuma Pamilarin wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Eminu ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar, wato Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.